Baba Suda, Sarkin Labari.
Rufe masa baki aka yi zargin yayi kawai yake zuwa ɗaki ya bankaɗo fulan gyatumarsa ya kwaso maƙudai har da ‘'yan kunna da sarƙoƙi da atamfofi ya ta kai masa.
18,000 na bashi da 25,000 da 30,000 da awarwaron azurfa guda ɗaya da turmin atamfa guda ɗaya. Lokaci ne daban-daban, ba lokaci ɗaya ba. Kawai kai me nake yi.
To wai ashe dama can a unguwa an jima ana zarginsa da ‘'yan harkokin ƙulumboto zuwa surkulle.
Yaɗa ni suke zuwa suna yi wai ai ga abubuwan da nake yi. Suna ce mun ni boka ne.
To bayan an kai shi gadirin, an hange shi ya sunkuyar da kai yana ta mimi da baki amma ba a jin me yake faɗa. Don haka aka shiga ruɗani da fargabar ko ƙulumbotan zai yi ne a nan take shi ma ya bi iska a nemar a rasa, amma dai majiya aka yi da shi idan mun je cikin shirin. A hannu guda kuma wasu da aka yi zargin ‘yan ta faɗi ga sassa ne an yi zargin sun biya rima za su sha kiɗa wai banza ta faɗi.
Kamar taliya ana sayar ita 17,000 zuwa 20, 10,000 za su siya maka. Fulawa 60,000 da wani abun suna sayar ita 35,000. Shinkafa suna sayar ita 47,000.
To koshin da suka biya riman sun sha kiɗan ko kuwa dai kiɗan ne ya sha da su, dan shi shugaban ƙungiya ma kyauta aka ce ya je a bashi.
Wallahi ni nan kaina na ce ina buƙatar a bani buhu 4, ina da wani abu da zan yi sabga. Shi na sa 188 haka na sa.
Kai ka ji su shugaba za a samu a sama banza ta faɗi, maji dai ya aka ƙare, a hannu guda kuma kuna ina kanawa ‘yan ina da gurasa. To yau dai gidan da aka fara yin gashin gurasa a tanderu na ceɗiyar ‘yan gurasa ta cikin gari ya fito da kansa.
Gurasa kanta a gidanmu aka fara yin ta, gidan alkama.
Ku dai kawai! Ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin shirin ya fara, ku zo mu yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Mai martaba Sarkin Rano Ambasada Muhammad Isa Umaru ya buƙaci 'yan ƙungiyoyin ci gaban al'umma da su ƙara tashi tsaye wajen faɗakar da jama'a da wayar da kansu ta yadda za su daɗa fahimtar 'yancin kansu. Sarkin na Rano ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi bakoncin gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya ta jihar Kano reshen ƙaramar hukumar Rano, ya kuma sake jaddada aniyarsa ta tafiya kafaɗa da kafaɗa da dukkanin ƙungiyoyin da ke da muradin kawo ci gaban masarautar. Ita kuwa ƙungiyar masu sayar da filaye da gidaje da ba da hayar su ta jihar Kano Kafada ta ce matuƙar ana son a kawo ƙarshen rikice-rikicen hada-hadar ƙasa da gidaje, sai gwamnati ta ƙara shiga cikin harkar ta hanyar samarwa masu sana'ar hukuma ko kuma ma'aikata mai zaman kanta don samar da doka mai zaman kanta da za ta tsaftace harkar. Shugaban ƙungiyar ta Kafada Isa Jibril Isa mai lakabin Kaci ƙasa ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da tashar Dala FM. To anan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network ta ce akwai buƙatar gwamnatin Kano da ta jihar Edo su fito su yi wa al'umma ƙarin bayani kan yadda ake da kisan gilla da aka yi wa wasu mafarauta 'yan asalin jihar Kano a Edo su kusan 16, duba da yadda aka fara ɗaukar lokaci da faruwar lamarin. Daraktan ƙungiyar na ƙasa Comrade Gambo Madaki shine ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a ranar Litinin, ya kuma ce akwai buƙatar a ɗauki tsatsauran matakin da ya dace akan duk wanda aka samu da hannu akan kisan gillar. Daga sashin labarai, Zainab Abdulkadir Shu'aib.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wani kiɗan dijan bikin ƙaramar sallah ya bar baya da ƙura, har ta kai an yi zargin kwamandan bijilante da wani matashi sun yi ‘yar cizi in ciza, idan wannan ya gatsa wannan sai shi ma wannan ya gatsa wancan.
Bari mu fara da ra'ayin Nura Sha'ibu Garko, a inda ya ce tabɗi jan Baba Suda, lalle an yi ramin rama kenan. Allah ya kyauta. Turka shi, ashe an ga mazaje, to shikenan, Allah ya kawar da ɓacin rana, in ji Sunusi Sani Dala. Shi ma Ɗahiru Abubakar Barkum cewa ya yi, Baba Suda, wannan matashi bai kyauta ba, domin kuwa inda soja ne ko ɗan sanda ai ba zai iya cizonsa ba, in ji ra'ayin Ismaila Wada. Bari mu je ga ra'ayin Ummu Muhammad Ummu Aliyu, a inda ta subhanallah, har da su cizo, to Allah ya kiyaye. Allah ya kyauta Baba Suda, abin har ya kai da cize-cize, a tambayar da Musa Haruna Matage ya yi. Muhammad ɗan gwamna shi ma cewa ya yi Suda Allah ya kiyaye, amma duk inda ka ji cizo to ƙarfi ne ya ƙare. Alƙasim Isa Sajira na cewa ya turka shi, to Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye mu da mugun ji da mugun gani, ya kamata a kai zuciya nesa, Allah ya kiyaye gaba. Jiddatul Kabir Bintu Usman ita ma cewa ta yi Allah ya kyauta, kowa da abin da ya dame sa. To Baba Suda, mu kam sai dai mu ce Allah ya kyauta, Hausawa dai sun ce kowa ya gyara ya sani, haka nan kowa ya ɓata ya sani, in ji Aminu Takurano. Bari mu gargare da ra'ayin Mansur Tolman mai faci kwanar Jaba, inda ya ce babbar magana, an tuna zamanin yarinta kenan lokacin da ake yawo da bulumboti 'yan unguwa, a bi doka a zauna lafiya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wata uwa ta yi zargin wani matashi ya kalallame mata ɗa, ya buɗe haƙuri da munjaye, ya shigar da shi ciki, ya rubuce shi, ya shanye shi, ya mayar da shi kamar raƙumi da akala, ko ma a ce kafi raƙumi da akala asirin mata mallake miji sai yanda aka yi da shi, domin shi ta ma yi zargin tun ma kafin ya ce ake yi. Ya mayar da shi kamar wani injin cirar kuɗi na ATM, sai kawai ya je ya bankaɗo fulo ya dumbuzo ya kai masa. Kai har ma kayan kwalliya na mata dangin su warwaraye mai tsada idan ya sungumo sai kawai ya kai masa. A wasu lokutan ma har da atamfofi yake haɗa masa. Shi yasa a wannan karanta matsa ta takura sai ya faɗi inda yake kai kayan, har na wajen sama da ₦500,000 ta lissafo su.
18,000 na bashi da 25,000 da 30,000 da awarwaron azurfa guda ɗaya da turmin atamfa guda ɗaya.
To amma misali, me yasa kake kai masa kuɗin, ko kuma kawai in ka ɗauka dai kai maka kake?
Kawai kai mai nake yi.
Duk sanda ka ɗauka? To a lokaci ɗaya ne ko a lokaci daban-daban?
Lokaci ne daban-daban, ba lokaci ɗaya ba.
To me yake cewa zai baka?
Ba abin da yake cewa zai ba.
To daga baya kana zuwa ka karɓa abinka in ka kai masa?
Ba na zuwa na karɓa.
To me hikimar, me amfanin da za ka samu da ka kai masa da kake yi?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ni shi kaɗai kawai nake kaiwa, ba wanda nake kaiwa in ba shi ba.
To ‘yan sanda dai sun bibiye shi sun kuma kamo shi, kuma an haɗa da shi gaba ɗaya sun kai su gaban alƙalin kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, kuma wani ikon Allahn ana zuwa da shi an saka shi a gadirin. Sai kawai aka ga sun kuyar da kai yana yin wani ɗan mimi da bakinsa, amma ba a jin me ake faɗa, don haka sai aka fara fargaba, hankali ya tashi. Ko a nan ma ƙulumbotan zai a zahiri a nemar a rasa, ya yi layar zana, kuma yana ɗagowa sai ga shi an gane shi. Ashe tsohon kwastoman nan ne da a baya aka yi zargin malamin maza ne, wani ma ya je wajensa wai zai mara aiki ya ɗaure wa mai gidansa baki wanda ya ci mar kuɗi saboda kar ya tambaya. Ƙarshe aikin bai yiwu ba, mai gidan nasa ya tambayo kuɗin, shi kuma ya ce sai ya biya shi kuɗin aikin tun da bai ci ba. Kuma wani ikon Allahn sai ga shi shi ma bai manta ba, ya tuno sanda suka yi intabin da su da, dan da kansa ma ya faɗa cewar dama can ai a unguwa an jima ana zarginsa da ‘yan harkokin ƙulumboto zuwa surkullan.
A unguwa kawai ni yaɗa ni suke zuwa suna yi wai ai ga abubuwan da nake yi. Kuma ya aje a tambaya wa na taɓa yi wa, in akwai shi ya kawo shaida.
In ban da wancan ɗin da suka ƙara ƙullo mun, suka yi mun sharrin har aka je aka gama shi.
Wancan kes ɗin na baya yanzu ya mutu?
Ya mutu. Daman ta daɗe tana ce mun ni boka ne. Magana ce kamar a yanzu kuna zazzaune a cikin mutane da haka a ji kana ɗan complain ɗin ni fa wallahi sallan nan ma wani ya ce bai da yadi, wani ya ce kuɗin cikon takalmi ne nan bashi da shi. Shi ma ya ji na ga ina zaune a ƙofar gida da daddare ya zo ya ce mun to dan Allah ga wannan ya samu kuɗi ranan nan, to ya ma kakkashe su ma saura ga ɗan ma kuɗin, amma in yi haƙuri da wannan in na samu ciko sai in siyo. Wani ce mai to na gode.
Kawai daga mutum ya ji kana cewa baka da kuɗi sai ya ce maka ga abu, kuma har ya baka haƙuri, ya ce maka haƙuri ‘yan kaɗan ne.
Ni fa iya abin da ya haɗa mu da shi a kaf wannan kes ɗin da ake lissafowa iya awarware ne, sai ₦4,000 da ya ce ya bani ita kyauta, wannan tun farko farkon azumi na nan ma.
A tamfa ba?
Ba a bani ba, ban san da maganar ta ba.
To ko a gaban alƙali ma sun amsa laifukan haɗin kai da sata da kuma karɓar kayan sata. Inda kotun ta ce to a dawo da su a Laraba su karɓi hukunci tun da dai sun amsa. Kuma kafin ranar da muka ɗora labarin a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, mutane sun muhawara a kai. Jakada Ahmad Garzali Yakubu ya ziyarci shafin har ya gano muhawara.
Ashir Usha Sheka, lalle da rabanka kake cewa Allah dai ya shirya mana yaranmu. Yayin da Abba Soja zuwa ciki kace Baba Suda, ai wannan malami ya kamata ya buɗe mana bakin shugabanninmu su rinka bawa dukkanin ɗan Najeriya albashi ko a samu sauƙi. Allah dai shi kyauta. Daga nan kace kayi ƙasar Nijar. Amma Zakariya Usman ya ce zargi ne ai, yayin da Mubarak MK Sheka ya ce Allah shi kyauta, jama'ar Annabi ya dai kamata a riƙa neman taimakon Allah a cikin dukkanin lamura, sana kyautata alaka tsakani da Allah. Masu irin wannan halayya ta cutar da al'umma kuma Allah ya shirya da su ya kuma ganar da su. Abba yake tsamawa kace ni dai babu abin da zan ce sai dai Allah shi kyauta. Sammani Alhaji Musa kace subhanallahi, daga nan ka buga ajiyar zuciya har sau huɗu. Ka tsora da cewa basu da inda ranka ka sha kallo kuma babu wani ɗaure baki rana dubu ta ɓarawo. Daga nan sai kai shiru baka ƙarasa ba. Ka tsora da cewa Allah ya shirye shi, mu kuma Allah ya kiyaye mu. Mansur dogon nan hakan nan mai faci na kwana jaba cewa ya babbar magana, Allah dai ba ya fi haƙin wani akan wani. Don haka boka dai da mutanen ka ku ji tsoron Allah, ku miƙa lamuranka gare shi, domin shine mai badawa da hanawa ga wanda ya so. Ka musu bala bi kamis na garin tsamawa kace to daman kowa ya ce zai biyo son zuciya tabbas ba zai ga ƙarshe mai kyau ba. Kuma dama duk wanda ya ce zai ci amana to ya jira Allah ya raba mu da biyo son zuciya. Awal mai shayi na garin Ikara kace to fa, daga nan sai ka dafe haɓa kace wata sabuwa, dan Allah hukuma a biyo matar nan haƙƙinta, wannan wanne shi'umin mutum ne haka? Aya tambaya ce da take da buƙatar amsa, kuma kai ma haka ka batta, mu ma kuma muka tsallake. Na so karanto saƙon Musbawa a wake Tamburawa da Rusulani Shehun Kibiya da kuma ra'ayin Abba Muhammad Zanya, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma kafin shirin ya ɗora, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To nan kuma wasu ne da aka yi zargin ‘yan ta faɗi ga sassa suka biya rima za su sha kiɗa, wai banza ta faɗi. Gidauniya ta kawo tallafin kayan abinci, bonanza ta sauka. Bari su je su masu sa hannun jari, ashe ‘yan walawala ne sun ɗan fara kawo wa mutane kaɗan kamar da gaske ne. Ai kuwa sai mutane suka yi ta ninka abin da suka sa a farko, baya ga ƙarin sababbi, haka aka yi ta tara kuɗi suna gobe za a kawo kaya. Mutane suna jira suna ta lissafawa. Kwatsam sai suka yi ɓatan dabo suka arce, aka neme su sama ko ƙasa, sai kawai fankon shagon da suke harkokin kuma na fara bincike, sai aka gano ashe wasu dillalai ne suka ba su hayar wajen. Kuma dama can a kwantiragin iya watanni 6 kawai za su zauna su bar wajen, shi yasa aka yi zargin to ko dai ko dai, anya kuwa babu lauje cikin naɗi da hannun dillalan? Amma dai ga abin da shugaban ƙungiyar dillalan yankin na Jaba ɓangaren Kafada a ƙaramar hukumar Fagge baki ɗaya Saminu Yusuf a zantawarsu da jakada Hassan Mamuda Ya'u ya ce.
Gaskiya mun bincika a cikin bada haya akwai kurakurai da aka yi da yawan gaske. Domin ta ɓangaren ƙungiya mun bincika mun tabbatar da cewa wani kamfani ne ya bayar kuma bai da alaka da ƙungiya, kuma ba mambobin ƙungiyar mu ta kafa da a ciki, a bisa kuskure aka yi wannan hulɗa. An ba su Fom sun cike da zuma cewa za su kawo, suka ki dawo da fom ɗin, kuma har aka ba su makulli ba su dawo da fom ɗin ba, balantana a ga waye garantan su, in sun tafi ana za a samo su. Haka aka ba su, ba su fi sati 2 ko sati 3 ba suka tafi da miliyoyin ɗaruruwan kuɗin mutane. Akalla ana kiyasin kuɗin ya fi miliyan 200 wanda suka tafi da shi. Kamar taliya ana sayar ita 17,000 zuwa 20, 10,000 za su siya maka. Fulawa 60,000 da wani abun suna sayar ita 35,000. Shinkafa suna sayar ita 47,000. Haka suka tattara ran Alhamis kusan bayan magariba suna karɓar kuɗin mutane. Ran Juma'a da safe kawai aka neme su aka rasa.
To shi ma dai shugaban dillalai na ejan a yankin Raba Ado Jaba ya ce shi ma ya je zai zuba hannun jari, aka ce da shi ai shi ya je kawai kyauta za a bashi ma, ko a rage marar kwanaki ya ɗauka a kwanaki 3 maimakon kwanaki 5. Don haka sai ya ji daɗi ya ce to ga 180,000 nasa hannun jarin, shi ma ya zuba nasa. Ƙarshe dai yanzu sai gashi can an hango shi yana ta faman hamma, ba kuɗin ba kayan.
Wallahi ni Allah da ikonsa ni nan kaina na ce ina buƙatar a bani buhu 4, ina da wani abu da zan yi sabga. Ni kaman ganin cewa ana bikin kwana 5 ne, an ce kwana 2 zan ɗauka an rage mini, shi na sa kuɗin buhu 4 188 haka na sa. Kuma da in sa ɗin shi kansa mai gidan nawa mai ainihin gurin ma ɓoye masa ne ban gaya masa ba. Sai da mun tashi. Kuma da ga cewa abun nan suna bayarwa kullum, suna bayarwa kullum, suna bayarwa, to ba wanda taɓa tunanin cewa ga wata matsala da za ta zo daga baya ta faru.
An yi zargin an makama manajan shi wanda ya bada wannan guri, me gaskiyar lamarin?
Wannan gaskiya ne.
To da fatan dai jama'a za a kiyaye, kar a je garin neman gira a zo a yi rashin idon gaba ɗaya. A hannu guda kuma kuna ina Kanawa ‘yan ina da gurasa, yau gidan da aka fara yin gashin gurasa a ce ɗiyar ‘yan gurasar ta cikin gari ya bayyana kansa. A yayin wani taron zumuncin sallah da ahalin gidan suka gudanar, Jakada Nasir Khalid Abubakar yana da rahoton.
A makon da muka yi bankwana da shi ne aka gudanar da taron sada zumunci wanda zuriyar Abdullahi da zuriyar Alhaji Sani Ɗandije wanda suka kasance 'yan uwa suka gudanar da taron na sada zumunci, inda muka jiyo Alhaji Sa'id Barau Abdullahi, wani dattijo ne wanda ya fito daga zuriyar Abdullahi, ya bayyana cewa wannan zuriya ta shahara ne da karatun Alƙur'ani da kuma sai da alkama, kamar yadda ya bayyana mana a zantawar da muka yi da shi.
Ta shahara da karatun Alƙur'ani da kuma ainihin cinikin alkama. Gurasa kanta a gidanmu aka fara yin ta, gidan alkama. Inda ka ganta to da a nan sai daga iya ce iya nan gurasa take.
Haka shi ma Dr. Yusha'u Sani Ɗandije wanda ya fito daga zuriyar Alhaji Sani Ɗandije ya bayyana taron na sada zumunci a matsayin wata hanya da za a sada zumunci tsakanin 'yan uwa da abokanan arziki.
Wannan taro karo na 12 kenan, mun yi ƙoƙarin zaburar da 'yan uwa da abokan arziki na gida a san juna, a haɗa zumunci. Ana rayuwa ba a san juna ba, sai muka ga cewa zumuncin nan shine a haɗa kai, ka san ni ɗan uwanka ne, ni in san ɗan uwanka ne, ma iya haɗuwa a kasuwa ko a hanya.
Su ma wasu daga cikin jikokin wannan zuriya sun bayyana irin farin cikin su a wannan rana.
Sunana Aliyu Abubakar Ɗandije. Gaskiya ya ƙayatar da ni da irin haɗin kai da muke ƙara haɗa kanmu.
Sunana Bakara Abdulkadir. Alhamdulillah, mun yi farin ciki mutuƙa yadda muka ga iyayenmu da 'yan uwanmu gaba ɗaya sun halatta, ana ta farin ciki.
Sunana Fatima Munzali. Wannan zuriya kuma da aka zo, zuriyar Ɗan Dije. Gaskiya mun yi farin ciki sosai, mun haɗu da 'yan uwanmu da waɗanda muka daɗe ba mu haɗu da su ba.
Da fatan 'yan uwa da abokanan arziki za su riƙa yin koyi da irin wannan taro don sada zumuncin 'yan uwa da abokanan arziki. Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
To sannu Nasiru, kuma yanzu za mu je wajen Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum (ACF), ta bayyana rashin jin daɗinta kan hare-haren da ke faruwa a jihar Filato, inda aka kashe mutane da dama ciki har da ƙananan yara. Kuma ƙungiyar ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bakin sakataren ƙungiyar Tukur Muhammad Baba da ya gaggauta ɗaukar dokar ta ɓaci a yankunan da ke fama da hare-haren na 'yan bindiga. Mutanen yankin.
Suna cikin tashin hankali kuma ga tsadar rayuwa, kana kuma dole ne a gaggauta kawo ƙarshen kashe-kashen nan da ake fama da shi. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa wanda suka mutu Allah ya gafarta musu. Su kuwa wasu cewa suke Allah dai ya kare faruwar hakan a nan gaba, amma Najeriya kan babu tsaro. Yayin da wasu ke cewa mu mun gaji fa da kiraye-kiraye, ya kamata a fara ɗaukan mataki domin kuwa shine abin da ya dace. Labarin mai bi masa baya kuwa shine labarin da gobara ta tashi a jami'ar Northwest da ke nan jihar Kano, inda kuma ta ƙone wasu ɓangarori na jami'ar, ciki har da sashen kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa wato ICT. Kuma tuni dai gwamnan jihar Kano ya kai ziyara makarantar, har ma ya ba da umarnin gyara duk wajen da ya lalace ba tare da ɓata lokaci ba domin ɗalibai su ci gaba da karatunsu a wannan makarantar. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa inna lillahi, Allah ya kiyaye faruwar hakan a gaba, inda kuma wasu ke cewa gaskiya kam ya kamata a gyara da wuri ko dan ɗalibai sa samu su yi karatu cikin kwanciyar hankali. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke waɗanda suka yi asarar dukiya a yayin gobarar nan Allah ya mai musu da alkhairi. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a makon da muka yi bankwana da shi. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.